Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Litinin 21 ga watan Safar shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Agustan shekarar 2024 miladiya. Yanzu kuma ga takaitattun labaran. Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya baiwa waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a jihar Jigawa tallafin Naira miliyan 20. Daraktan yaɗa labarai na ma'aikatar tsaro Mr. Henshaw Ogubike ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi a Abuja. Sanarwar ta ce ministan ya bayar da tallafin ne domin rage wa wato waɗanda lamarin ya shafa raɗaɗin halin da suka tsinci kansu. A nan ma ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya bayar da tallafin tireloli 15 na takin zamani ga mambobin jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran na jam'iyyar APC na jihar Yusuf Idris Gusau ya fitar a ranar Lahadi. Sanarwar ta ce matakin wato takin da ministan ya bayar zai taimaka wajen bunƙasa ayyukan noma da tattalin arziki da kuma ci gaban jihar. An yi kira ga matasa da su kauce wa ɗabi'ar daba da shaye-shaye domin zamtowa mutanen kirki. Kiran ya fito ne daga bakin Sayyida Ummul Khair Sidi Abba a yayin ƙaddamar da littafin ta na Kano Mazan Jiya da na Yau da aka gudana a jiya Lahadi. Ta ce kaucewa ɗabi'ar hakan zai haifar wa da jihar Kano zaman lafiya da ma ƙasa baki ɗaya. Hukumar Hizba ta Kano ta tabbatar da aniyarta na aikewa da jami'anta guraren da ake jigilar mutane a kwale-kwale a jihar domin ganin an kawo ƙarshen yawaitar afkuwar haɗurran jirage a yayin tafiye-tafiye a faɗin jihar. Babban mataimakin kwamandan hukumar Dr. Mujahideen Aminuddin ne ya bayyana hakan a yayin wata ganawa da manema labarai a jihar. Mujahideen ya ce daga yanzu hukumar ta Hizba ta haramtawa masu kwale-kwale dukkan wani lodin mutane da ya wuce ƙa'ida ko kuma ɗaukar mutane da daddare a jirgin domin kai musu wani wato domin kai su wani gurin. Wasu rahotanni na nuna cewa ƙungiyar wato mayaƙan Boko Haram sun yi garkuwa da wasu matafiya tara a yankin Kumadoku da ke kan iyakan Najeriya da ƙasar Nijar. Masani kan sha'anin tsaro a yankin tafkin ƙasar Chadi Zagazola Makama ne ya tabbatar da hakan, inda ya ce lamarin ya faru ne tun a ranar 22 ga watan Agustan nan. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. A madadin Etan da Tatas Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad da na karanto nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.